Kwana biyun nan fa wasu abubuwa suna ta faruwa wa'anda ba mu shirya masu ba, kwata-kwata ma ba sa cikin schedules ɗinmu. Amma ba mu da wani zaɓi, option ɗin guda ɗaya ne, shine mu yi magana a kai saboda mahimmancin abin. A Rara, kai dai ka san ba kai kaɗai ka iya Hausa ba ko, kuma ba kai kaɗai aka koya wa zaurance a school ba ko? Hausar nan da kake gani, mu ma mun iya ta daidai gwargwado, kuma mu ma muna da hanyoyi da kalan namu salon da za mu isar da namu saƙon. Muna maka kara ne, muna ɗaga maka kafa saboda wasu dalilai namu da wasu hujjoji namu da muke tare da su masu mugun ƙarfi. Da farko, kai almajiri ne, kuma duk inda muka ga almajiri ɗan uwanmu muna girmama shi saboda daraja irin ta Alkur'ani. Kuma kai masoyi ne na Manzon Allah, mu kuma ba abin da muka fi so a duniyar nan sama da Manzon Allah. To muna maka wannan karar, gashi kuma ka auri kanwar mu, kaga idan da mutunci ai sai mu yi kara ko? Rarara, wannan masallaci da ka gina, ka gina shi a daidai inda ake da bukatarsa. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya sa a mizani, Allah ya sa sadakatar jariya ne, Allah ya gafarta ma, ya gafarta wa iyayenka sakamakon wannan masallaci da ka gina. Jama'a, yana da matukar kyau fa mu koyi appreciating wa junanmu, no matter how little it is. Appreciation, a cewa mutum an gode, yana ƙara masa courage har ya zo yi wani abin alkhairin ma da ba ku tambaye shi ba. Yau idan na baka ₦10 ka nuna min jin daɗin ka, gobe insha Allahu 20 zan baka. Amma idan na baka ₦10 ka nuna min kafi ƙarfin ₦10, me za ka yi da 10? Zan yi tunanin idan na baka 20 ma rainawa za ka yi. Jama'a, bawan Allah nan fa ba fa gwamna bane, ba kuma sanata bane, amma yayi titi, yayi makaranta, yayi asibiti, yayi masallaci. Habba, ya cancanta a gode mai mana. Abin da ni a karan kaina bana so shine wai ana jira sai ka zo ka yi kuskure wai a fito a faɗa ka. Billahi azim, wannan mentality ne fa na bakaki. Quite alright, at any given time kowa ya san Rarara zai iya maka jaka, amma fa magana ta domin Allah, guy ɗin mutumin kirki ne. Mutane nawa ne ga su nan barayi wa'anda ko sun mutu ba za su taɓa ganin Manzan Allah ba, wa'anda kuka je kuka zaɓe su, me suka yi muku? Wani constituency sa gata na yadda ka san hanyar jahannama, ba masallaci, ba titi, ba asibiti, ba wuta, ba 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 ba. Wannan fa zaɓar sa kuka je kuka yi. Wannan fa mawaƙin 'yan siyasa ne yake muku wannan hidimar, amma kuke jira wai sai yayi kuskure ku zage shi. A ni ba haka nake ba, kuma ni yanzu ina masa uzuri, domin ni na san Rarara single handed bai isa ya gyara Najeriya ba. Kawai abin da na sani shine Bature ya ce, "If you can beat them, join them." Kuma ni na ga haka akan Kibanna. Idan gwagwarmayar za ka yi, sai ka duba suwa za ka yi wa. Sardauna ya ce dan arewa kana masa yaƙi yana yaƙar ka. Da na yi bidiyo akan Kibanna, da na je zan sa hashtag, kun san hashtag nawa na gani? 170 ba. Nan fa aka samu wani wawa kazami mai haƙori ɗaya kan ɗaya yake cewa wai Kibanna ya tafi kenan. Dalilin fa shine Kibanna kawai ya ce bai yafe wa Buhari ba. To mu ma muna nan akan wannan bakar, duk wani shugaba da ya zalunce mu, wallahi ba mu yafe masa ba. Rarara ne ya cire subsidy ko Tinubu? Waye takamaimai ya samu a cikin bala'in da muke ciki a yau? Waye ƙara haraji? Rarara ne ya rufe boda ko Buhari? Waye ƙara kuɗin shinkafa? Rarara, duk abin da ya jawo wannan ƙananan turancin fa akan wannan masallacin da ka gina ne. Yau wasa ko muka zo baka, ka buɗe kunnen ka ji da kyau. Na san ka bi ni sanin wannan ayar ko, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallaci ɗakin Allah ne shi kadai inda ake bauta masa ɗaya ɗaya, ake kuma isar da saƙon da manzansa ya zo da shi. Idan ka ɗau masallacin nan ka ba masu gajeren wandon nan makiya manzan Allah, billahi azim Allah ma ba zai ji kunyar ka ba. Ka gina masallaci da hannunka da dukiyarka, ka ɗauka ka ba waɗanda za su ci mutuncin manzan Allah, billahi azim idan muka fara tsinewa masallacin nan ko kai, wallahi gwanda ka ba yan gala su rawa a ciki, ba lada ba zunubi, ko ka ba su Ali Nuhu su ci gaba da haska alaka a ciki, ko ka ba mu buga five aside a ciki, idan ba ya fi masallacin da za a zauna a ci mutuncin manzan Allah ba. Allah ya tsine min albarka.